Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau, idan Allah ya amince mana, zan kawo muhimman bayanai akan magunguna kala uku masu sauƙin haɗawa. Kusan mafi yawan mutane akan samu waɗanda suke fama da ɗaya daga cikin waɗannan matsaloli. Matsala ta farko shi ne ciwon haƙori. Matsala ta biyu shi ne ciwon kunne. Matsala ta uku shi ne ciwon ɗan yatsa wanda ake kira kakkare, wasu su ce karkare, wasu kuma su ce ciwon ɗan banza. A taƙaice dai ciwon ɗan yatsa wanda ake fama da shi. Sabida haka waɗannan matsaloli guda uku dukkaninsu zan kawo bayani akan magungunan da ya kamata a yi amfani da su in Allah ya so ya yarda cikin sauƙi. Da farko, wanda Allah ya jarrabe shi da matsala irin ta ciwon haƙori, ko da a ce haƙorin nan ya yi kogo yana maka ciwo, ko da wani abu ka ci ya shiga cikin wannan ramin haƙorin, sai wurin yai ta raɗaɗi yana zafi, ba za ka samu sukuni ba har sai ka sa abin ƙwaƙula ka ƙwaƙule wannan abun. Wani lokacin ma wajen ƙwaƙulewar yai ta jini. Ko kuma wanda amosani ya shiga cikin haƙoransa ya masa katutu ta yanda ba zai iya tauna wani abu mai tauri ba, ba zai iya shan ruwan sanyi da bakinsa ba da makamantan haka. A taƙaice yanda za a magance abun, sai a nemo ganyen ɗorawa da ganyen bagaruwa da ganyen tsamiya da ganyen aduwa. Dukkanin waɗannan abubuwan ganyaye ne masu sauƙin samu, musamman idan kana ɓangaren karkara, ba su da wahala. Idan aka same su sai a haɗa su waje ɗaya, sai a daka, sai a samu ‘yar jar kanwa kaɗan a barbaɗa ta a ciki. Idan ma dunƙule ce ba gari ba, sai a daka ta a sa a cikin maganin. Shikenan sai mutum ya riƙa sa asuwaki ko brush, in ma duk babu sai ka riƙa dangwala da ɗan yatsanka. In ka ɗan dangwali ruwa da ɗan yatsanka sai ka dangwala akan maganin, sai a wanke bakin, a riƙa dirzawa ko'ina. Insha Allahu za a samu sauƙi daga waɗannan matsalolin cikin sauƙi da yardar Allah. Sannan akwai wanda ake haɗa ganyen tafasa da kanwa, baƙar kanwa wacce ake cewa farar kanwa, ma'ana dai normal kanwa, ba jar kanwa ba, ba farar kanwa ba, ba ungurnu ba, ba dutse ɗan Libya ba, ainihin kanwa dai wacce aka sani mai kama da taɓo baƙa, sai a haɗa su a daka. In aka daka sai a riƙa sawa a ruwan zafi ana kurkure baki. In Allah ya yarda wannan ma tana dausashe kogon haƙori ko tsutsar haƙori ko wato rashin ƙwarin haƙori da makamantan haka cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Abu na biyu, ciwon kunne. Da yawa mutane sukan yi fama da matsalar ciwon kunne. Shi kunne guri ne wanda yake mai haɗari. Idan ya zamana cewa ko mai ka ga dama za ka sa a kunnenka, to akwai barazanar kunnen mutum ya zama ya daina yi masa aiki yanda ya kamata, jin ka ya ragu, ko kuma komai ƙanƙantar ƙara ta riƙa damun ka idan dodon kunnenka ya samu matsala. Abin da yake kawo haka, Mafi yawa da yawan mutane asalin matsalar su dauɗar kunne ita ce farkon matsalar. Idan mutum ya zamana cewa baya wato kawar da dauɗa, datti da take cikin kunnensa, to wannan dattin idan ya taru yakan iya toshe majiya ta yanda za ka iya jin magana. Da zaran ka nemi kawai magani za ka samu ba tare da tunanin wane irin magani ba ne ba, ka riƙa ɗigawa a cikin kunnen, sai wannan dauɗar sai ta riƙa yin ƙasa, in ta narke maimakon ta yo waje sai tai ciki, in ta je sai ta haifar da matsala. Wasu kuma a'a, sa yawan wato abun kunne na jin magana, earpiece ko bluetooth, idan yayi yawa shima yana haifar da matsala irin ta kunne. Amma salin alin abunda akan iya yin amfani da shi domin kawar da matsalar kunne, akwai man zaitun, akwai kuma ruwan zogale. Man zaitun, idan matsalar ka ko matsalar ki tana da alaƙa da wato dattin kunne, ba wani ciwo ba ne ba a cikin kunnen, to akan riƙa ɗan ɗiga man zaitun ɗis haka, ɗigo ɗaya. In kunne ɗaya ne haka za a yi masa safe da yamma, idan duka kunnuwan ne haka za a yi masa, amma in an sa sai a sa ‘yar auduga a ɗan rufe minti 5 sai a cire a jefar, insha Allahu za a samu sauƙi. Idan kuma wani ciwo ne ake zargi a cikin kunnen, to abunda ake yi shi ne sai a nemi ruwan zogale. In aka samu ruwan zogale, amma fa ba dafaffe ba, ɗanye, a san yanda za a fitar da shi a kirɓa, ma'ana zogalen, in aka daka shi sai a ɗan sa ruwa sai a tace shi sama-sama, amma kar a tato mai yauƙi. In aka dama shi zai yi yauƙi, amma idan aka ɗan zuba a sama aka ɗan tace, to zai zama ba mai yauƙi ba. Sai a ɗan samu abin zubawa wanda za a riƙa ɗan ɗigawa kaɗan. In Allah ya yarda shi ma ana samun sauƙi daga matsalar kunne. Sai abu na ƙarshe, wato ciwon ɗan yatsa, karkarai, wanda mafi yawa akan samu waɗanda, duk da dai cewa a yanzu kamar matsalar ta ɗan ragu, dan ni ina tunanin na fi shekara ma ban ga mai fama da wannan ciwon ba. To amma dai ga waɗanda suke karkara ana yawan samun waɗannan matsaloli. Idan mutum yana son Allah ya raba shi da wannan matsala, abu ɗaya zai yi. Da farko sai a nemi wato ciyawar da ake kira gogamasu, sannan sai a nemo wata ciyawar wacce ake kira baba. Waɗannan abubuwan guda biyu su za a daka a haɗa da garin lalle, sai mutum ya riƙa ya kwaɓa, sai a ƙunsa a hannun a yi kamar ƙunshi. In Allah ya so shi ma ana samun sauƙi matuƙa da yardar Allah, ko da a hannu ne ko da a ƙafa. In Allah ya yarda wannan maganin yana da ƙarfin tasiri wajen kawar da wannan matsala cikin sauƙi insha Allahu. To a taƙaice dai wannan su ne tsarabobina na yau, sabida haka zan taƙaita sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.